Hukumar Gasar Premier League ta tabbatar da wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Manchester United, Leeds United har ma da Chelsea, Liverpool ba za su fafata gasar mako na takwas ba, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan gaba ɗaya a makon da ya gabata ba su fafata gasar Premier League ɗin ba a sakamakon mutuwar Queen Elizabeth. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan ƙarƙashin jagorancin hukumar gasar Premier League ta tabbatar da ba za su fafata gasar ba, sai dai a ɗage wasannin zuwa wani lokaci. Hakanan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an tabbatar da ita ma ba za ta fafata wasanta na gasar Europa League ba. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da za ta fafata wasanta a filin wasa na Anfield da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a daren ranar Talata. Duka dai an ɗage wannan wasanni ne domin girmamawa ga Rahotanni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na nuni da Cristiano Ronaldo da an buɗe sauya shekar 'yan wasanni a watan Janairu ka iya ficewa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Cristiano Ronaldo dai baya jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sabida mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan Ten Hag ya bayyana shi ne zaɓinsa na farko, amma duk da ana ganin ɗan wasan yana farawa ne a benci, kana daga bisani ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya zo ya karɓi ɗan wasa Marcus Rashford. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ke zawarcin wannan ɗan wasa a ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ita ce kan gaba wajen zawarcin Cristiano Ronaldo daga Manchester United. Ana ganin Chelsea ka iya ɗaukan wannan ɗan wasa a watan Janairu. Ɗan wasa Asensio baya jin daɗin kasancewarsa a benci a Real Madrid. A wasan da ya gabata aka hango ɗan wasan yana doke-doke da faɗace-faɗace akan rashin sa shi. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana duk wanda yake ba shi gudunmawa da shi zai ci gaba da aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai ɗan wasan yana ganin kafin kwantiraginsa ya ƙare zai lalubi ƙungiya ko da a watan Janairu ne, sabida babban muradin ɗan wasan shine fafata gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fi gane ta yi amfani da ɗan wasa Rodrygo Goes a wajen a maimakon ɗan wasa Marcos Asensio da ke fafatawa. Kwantiragin wannan ɗan wasa zai ƙare a ƙarshen shekarar 2023. Ana ganin ɗan wasan idan kwantiraginsa ya ƙare ba lallai ya ci gaba da kasancewa da Real Madrid ɗin ba. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya bayyana Rashford yana sa rai a wannan shekara zai samu nasarar zura ƙwallaye guda 20 ko sama da haka a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mai horar ya tabbatar da ɗan wasan shine zaɓinsa na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana ganin wannan magana da mai horarwar yayi kamar da ɗan wasa Cristiano Ronaldo yake, sabida babban gurbin da suke bugawa da ɗan wasa Rashford gurbi ɗaya ne da na ɗan wasa Cristiano Ronaldo. A farko-farkon wannan kaka, ɗan wasan ya so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda Paris Saint-Germain ta tura masa tayin ɗaukansa da kuma albashin da za ta biya shi da ya fi na ƙungiyar ta Manchester United. Ana ganin ɗan wasan ya haƙura da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Tsohon ɗan wasan Barcelona da Atletico Madrid Arda Turan, ɗan asalin ƙasar Turkiyya, ɗan wasan ya tabbatar da ajiye takalminsa. Ɗan wasa Joao Felix ya bayyana dillalinsa ya same shi game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai dai ɗan wasan ya bayyana da kansa ya ce shi fa baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a halin yanzu, babban muradinsa shine ci gaba da fafata gasar zakarun nahiyar Turai, inda Manchester United bata samu cancantar buga gasar zakarun nahiyar Turai ba. Bayan Manchester United ta gaza ɗaukan wannan ɗan wasa, ta koma ɗaukan ɗan wasa Antony na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ɗan wasan ya tabbatar da shi ya dakatar da cinikinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester. Ɗan wasa N'Golo Kante ya cimma yarjejeniya da Chelsea akan ƙarin kwantiraginsa, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan suka cimma yarjejeniya da ɗan wasan a ƙarin kwantiraginsa. Ɗan wasan da ya jajirce ma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea har ta lashe gasar zakarun nahiyar Turai a shekarar 2021. Ɗan wasan ya amince ya rattaba kwantiragin shekaru 2 ko kuma shekara 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ake sa rai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da mahukuntan za su miƙo wa ɗan wasan tayin ƙarin kwantiragin nasa a ƙarshen wannan mako da muke ciki domin ya rattaba sabon kwantiragi. Ansu Fati ya nemi yafiyar magoya bayan minti 5 da aka dawo daga an dakatar da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona da Cadiz ne sakamakon magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Cadiz ya samu rauni, inda aka dakatar da wasan sai da aka tabbatar da lafiyar ɗan wasan sannan aka ci gaba da wasan. Ɗan wasan Ansu Fati ya tabbatar da ya sadaukar da ƙwallon da ya zira ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Cadiz. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Da Atletico Madrid akan biyan kuɗin ɗan wasa Antoine Griezmann. Griezmann dai ya sauya sheƙa daga Barcelona a mataki na aro zuwa Atletico Madrid, sai dai ana sa rai ɗan wasan zai samu fafata minti 70 a cikin wasa, kana ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico ta biya kuɗin ɗan wasan, inda ɗan wasan ya fafata wasanni guda biyar a jere, duka minti 60 ake sa ɗan wasan ya zo ya fafata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ƙarshe an cimma yarjejeniya akan biyan kuɗin wannan ɗan wasa. Ɗan wasa Mula ya tabbatar da Sadio Mane sai da ya same shi ya tuntuɓe shi yake gaya masa kar ya kuskuren turawa ɗan wasa Lewandowski fasin. A cikin raha yake faɗa masa sabida Lewandowski yanzu ba ɗan wasan su ba ne, inda ɗan wasa Mula ya ƙyalƙyale da dariya akan wannan magana da ɗan wasan ya gaya masa. A yau ne ake sa rai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, inda Barcelona ta fafata wasa tun a shekarar 2015 Barcelona bata samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich ba, inda Bayern ɗin take ta samun nasara a hannun Barca.